Albab. Yanzu wanda ya san cewa abin da muka saukar maka da shi na Alkur'ani na wahayi daga wajen Ubangijinka shine gaskiya, shi ya kamata a bi a rayuwa ta duniya da ta addini, zai zama daidai kawan makahu wanda ya makamce ba shi ba Alkur'ani? Allah ya ce mashi makahu saboda ba shi ba shari'a, ba ruwan shi da shari'a. Ilahahu hawahu, Allah shi zuciyar shi. Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu tunani masu wa'aztuwa su ne ma'abota hankula, kwakwale, tunani, wanda duk bai jin wa'azi kenan bai da hankali. To shine Allah ta'ala anan ma ya bayyana mana wannan. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Shi yanzu zai zama daidai mai hukunci iri ɗaya da musulmi wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bauta ma Allah, da wanda yake mujrimi ne ba ruwan shi dokokin Allah, zai zama ɗaya? Za mu riƙe su matsayi ɗaya? Ba zai yiwu ba. Ko nan duniya wani mutumin kirki ya muka wani umarni, mahaifi ne, wani shugaba ne, ya kawo wasu dokoki ya ce a tsare, wasu suka tsare, wasu ba su tsare ba, ba su zama daidai a wajen shi. Ya san wancan na ƙwarai ne, wancan kuma ba na ƙwarai ba ne. Balantana Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ke rayuwa ba bisa shari'a ba, rayuwa ce yake a cikin duhu. Misalin shi kawai misalin wanda kanshi a sinne yake tahiya, baya ganin gaban shi sai ya fada cikin matsala. Haka duk wanda ke rayuwa gwargwado yana biyar shari'a, yana biyar dokoki, yana tambayawa menene hukuncin kaza, me ya kamata waje kaza, wannan rayuwa ce yake cikin haske, yana kallon inda yake takawa. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, lokacin da aka karanta wannan aya, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, da Allah ya ce mai tahiya a sinne a duke da mai tahiya a meke yana ganin gaban shi, waye shari'a? Sai wasu suka ce yau zai yiwu a ce mutum na tahiya akan huskar shi? Sai suka ɗauki abin kamar zahirin shi, kamar tahiya yake bisa huska. To mu ɗauka a ce yana tahiya bisa huskar shi, Allah ta'ala ai mai iko ne akan komai. Shine sai ma'aikin Allah ya ce musu, alaysa alladhi amshahum ala arjulihim qadiran ala an yumshiyahum ala wujuhihim? Wanda ya tsara musu, ya kaddara musu rayuwa akan su tai suna tahiya akan kawahunsu, bai iya tsara musu rayuwa kuma su tai akan huskokinsu? Allah da ya halicci bayin Allah ya musu kawahu suke takawa suna tahiya da kudurar shi da ikon shi, in ya ga dama ba zai iya sanya su yi tahiya akan fuskokinsu ba? Ko da ma haka ne zai iya. Yanzu halittun Allah duka yanayin tahiyar su guda ne? Ba guda ba ne. Daga ciki akwai mai tahiya akan fuskar shi ya sinni yana tahiya cikin kwari ko akwai mai tahiya akan cikin shi, akwai mai tahiya akan kawahu huɗu, akwai mai tahiya akan kawahu da yawa ma. Allah ta'ala ya ba mu labari. Inda baka san mai tahiya akan kawahu biyu ba, ko kawahu huɗu, ko kawahu da yawa, ko mai dukiya ta akan huska, an gaya ma sai kai mamaki. Wanda ka sani kawai shine ka sani. To Allah ta'ala ya khaliqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Shi yasa za mu gani a cikin Alqur'ani suratul Nur, Allah yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah shine ya halicci kowace irin halitta daga ruwa. Sai Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi, daga cikin halittun Allah akwai wanda yake tahiya akan cikin shi, kawan macizai da wasu tsutsotsi irin ƙanana haka masu tahiya akan cikin, suna jan ciki suna tahiya. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga ciki akwai masu tahiya akan kawahu biyu, mutane kan kawahu biyu suke tahiya. Haka tsuntsaye masu tahiya kawai kaji da sauransu, kawahu biyu suke tahiya akan su. Wa minhum man yamshi ala arba, daga ciki akwai masu tahiya akan wato kawahu huɗu, akwai ma wanda sun wuce hudun, dabbobi, shanu, tumaki akan kawahu huɗu ne, irin dangin shanshani da wasu halittu makamantansu kamar daidaya da sauransu, kawahunsu ba su da iyaka, Allah kawai san iyakarsu. Allah ya ce ya khaliqu Allahu ma yasha, Allah shi ke halitta abin da ya ga dama. To da ka duk abin da Allah ya ba da labari gaskiya ne, kuma yana iya komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kowane al'amari. Ya an baka labari kar ka yi mamaki, in ka yi mamaki to ka jinjina ma kudura ta Ubangiji, kar ka ji abin kamar ba zai yi ba. A Allah mai ikon komai ne.
Kamar yadda babu kowa, babu komai a cikin duniya, ita ma duniya babu ta, ya halicci duniya, sannan ya halicci abin da ke cikin duniya, sannan ya tsaro wato rayuwa. To haka nan duk abin da ma aka ce Allah zai yi yana iyawa, sai in bai niyya ba kawai. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah yake cewa:
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Na'am.
قليلا ما تشكرون.
Allah ta'ala yake cewa: qul huwa alladhi zara'akum ansha'akum, kace shine Allah wanda ya kage halittarku, wa ja'ala lakum as-sam'a, kuma ya samu ku ji, wal absara, da gani, wal afida, da kuma tunani, kalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode ma Allah. Idan suna so su yi mamaki akan wani al'amari, ka buga musu misali da halittarsu. Na farko dai babu kai sai Allah ya halicce ka. Huwa allazi ansha'akum, shine ya kage halittarku, ya samar da ku daga babu, min ghairi misalin sabiqin, bai kalli kowa ba, bai kwaikwayi kowa ba, haka kawai Allah ya halicci dan adam. Ba taɓa yin dan adam ba sai Allah ya halicci dan adam. Da ya halicci dan adam ya samu shi gabobi masu amfani, ga sunan wanda muke gani ma ga sunan. Wa ja'ala lakum sama, ya samu ku ji shi kadai, wanda rashin ji ba ƙaramin masiba bace, na ƙasa ce, tawaya ce. Allah ya ga dama sai ya jarabi bawa, shi ma in yi haƙuri kuma sai ya ga kyakkyawan sakamako. Wal absara, ya samu ku gani, shi ma rashin gani ba ƙaramar jarabawa bace. Amma wanda Allah ya jarabe shi da rashin gani, ko haka ya zo duniya ko daga baya abin ya same shi, ma'aikin Allah ya ce in yayi haƙuri Allah zai musanya mashi da aljanna. Allah shi ya samu kowa gani. Wal afida, Allah shi ya samu kowa ƙwaƙwalwa, tunani ko kuma zuciya. Musamman ɗan adam ya bambanta ka da kowa da komi, yi ta ka akan kowa akan komi. Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne suke gode ma Allah. Ma'ana kaɗan ne suke morar wannan ganin a wajen bauta ma Allah. So ake ganin da Allah ya miki, ki dinga aiki da shi a cikin abin da Allah ta'ala yake so ya yarda da shi. Jin da Allah ya miki, ki dinga sauraron abin da Allah tabaraka ta'ala yake so ya yarda da shi. Sai mu duba mu gani abin da muke kallo kullum, Allah yana so ya yarda da shi. Abin da muke sauraro cikin waya, mutum ya liƙa ga hijabi ya rihe yana tahiya, Allah ta'ala ya yarda da shi. Ƙur'ani ne ko kaɗe-kaɗe ne ko raye-raye ne, abin da muke kallo da abin da muke ji. Maganganu ne marasa kyawu, gulmace-gulmace, annamimanci, maganganu na batsa, gantsi da sauransu. Ko abin da Allah ta'ala ya shar'anta, alƙur'ani ne, zikirin Allah ne, ambatan Allah ne. Domin Allah shi ya mana wannan gabobi kuma ya ce ga da ya kamata mu more su. Mu more su ta hanyoyi guda biyu, ko dai cikin abin da ya shahi addinin Allah, ko kuma abin da zai amfane mu a duniyarmu. In kalli hanya in taka in wuce zai amfane ni a duniya, ba zan fara cikin bala'i ba, ba zan taka wani maciji ba, zan taka wata kunama ko wata kusa ba, wannan daidai ne. In je in kalla, in yi shuka ko in yi noma ko in yi saye in sayar, wannan abin ƙwarai ne. In je in kalla, in shiga ɗaki in fita, in shiga ban ɗaki in fita da sauran, in yi wanki in yi wanka, duka wannan na more su cikin abin ƙwarai. Amma in kalla, in sa ido in kalli wani abin da yake na haramun, wannan haramun ne. Haka nan kuma ɓangaren ibada, in kalli alkur'ani in karanta, kalli hadisi in karanta, kalli hukunce hukuncen fiqh in san ibada ta, duka abin ƙwarai ne. Dan wannan ne Allah ya sa miki ganinki, haka nan kuma jinki, dan ki saurari magana ki fahimta a cikin al'amuranki na duniya wajen mu'amala. Kin zo saye ko sayarwa, kina ji kuma kina faɗa, shi ma abokin mu'amala yana ji yana faɗa. Shine amfanin da wato Allah yake so ki yi da jinki da ganinki. Haka nan kuma fahimta ki, ki dinga karanta abin da zai amfane ki, ki fahimce shi, ba ki dinga fahimta wasu abubuwa marasa amfani ba. Shi yasa Allah ta'ala kafirai ya kore musu jin da ganin da fahimta, ya ce ba su da, saboda jin su bai amfane su ba, ganin su bai amfane su ba, basira su ba ta amfana musu komai ba.
Wani waje Allah ya tambaya ya ce yau suna da wata basira, suna da wani ƙawahun da suke takawa, suna da hannun da suke kama wani abu? Saboda da ƙawahun da hannuwan bisa amfana masa komai ba, sai ya taimaka masa wajen zalunta mutane da kuma ayyuka na ta'addanci. Shi yasa Allah ya ce alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtushuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunsirun. Yace yau suna da wasu kawahu da suke takawa da su, ko wasu hannun da suke damƙa da su, da ya kore masa gabobin saboda me? Ba su amfana da su komai ba a cikin addinin Allah, sai sabon Allah, sai sharholiya. Wani waje Allah ya ce mun yi tanadi ga wutar jahannama wasu mutane da yawa da kuma aljanu da yawa, su ne kafirai, fajirai, marasa addini. Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce kuma tabbas haƙiƙa mun yi tanadi, mun shuka wata shuka, amma mun shuka ne saboda mu yanka mu jefa cikin wata jahannama. Kawai ka san ka je ka shuka abin shuka, in lokaci ka girba ka yi aiki da shi. Su wasu daga cikin aljanu da mutane an shuka su ne, ma'ana an halicce su ne kawai don wutar jahannama. Me yasa? Allah ya ce lahum qulubun, suna da zukata, la yafqahuna biha, ba sa neman fahimtar abin da yake daidai su yi aiki da shi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu ba sa kallo da su, ba sa ganin gaskiya da su. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba sa sauraron gaskiya da wani alkhairi da su, sai dai sharri kawai. Allah ya ce ulaika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke. Bal hum adall, Allah ya ce a'a, sun fi dabbobi bacewa. Allah ya ce ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne rabkanannu. Dijin da ba a aiki da shi wajen wato alkhairi ba, da ganin da ba a aiki da shi wajen alkhairi ba, da kuma tunanin da ba a sa shi cikin ayyukan alkhairi ba, wannan da shi da babu ɗaya ne a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce ba su da shi. Kuma wanda ke da irin wannan da shi da dabba bai da bambanci. Shi yasa Allah ya ce ulaika kal an'ami, a'a, Allah ya ce dabba ma ta hishi. Allah ya ce wannan su ne rabkanannu, lalatattu da ba san abin da suke ba. Saboda haka duk abin da mutum yake ya san wato shari'a ce Allah ya dora shi a kanta. Akwai abin da ke haramun, akwai abin da ke halal, daga maganganu da ayyuka da mu'amala. Akwai abin da ke daidai, akwai abin da ba daidai ba a cikin maganganu da ayyuka da dukkanin mu'amala. Akwai abin da adalci ne, akwai abin da zalunci ne a cikin dukkanin maganganu da ayyuka da mu'amala. Kenan duk abin da zaki magana ko aiki ko mu'amala, ki auna daidai ne ko ba daidai ba, wannan abin shari'a ta yadda ko ba ta yadda ba. To irin wannan shine kin yi aiki da jinki, kin yi aiki da ganinki, kin yi aiki da zuciyarki, tunaninki a cikin abin da zai amfane ki duniya ki da lahirarki. Amma in ba haka ba, Allah ya ce dabba ma ta hika, dabba ta hiki. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah yake cewa
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah ya ce kulka ce musu huwa allazi zara'akum fil ard, shine Allah wanda ya samar da ku a doron duniya, a cikin ƙasa kenan. Nan zara'a bi ma'ana bara'a, khalaqa. Allah shine wanda ya samar da ku, ya halicce ku fil ardi, a doron ƙasan nan. Da babu kowa, Allah ya halicci halittu ya kawo su, shine wanda ya wannan. Sannan kuma ya samu su jarabawa, shine shari'a, umarni, dokoki, gargaɗi, albishiri. Bayan an kare duk wannan, Allah ya ce wa ilaihi tuhsharuna, kuma zuwa wajen Allah ne kowa da kowa zai hadu. Ana za a rayu matsayin an bazo mu an jaraba mu. Idan an kare wannan aiki, kowa ya bakin abin da yayi, za a koma a taru a tashi gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wanda ya san kenan bayan rayuwa akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai tashi, shi zai binciki dokokin Allah, me Allah yake so in aikata, menene Allah bai so in bari. Wannan shine musulmi, shine mai tunani, shine mai imani. Amma wanda kawai duk abin da ya shiga gaban shi ba ruwan shi, yana aunawa kawai maslaha, abin da zai samu kawai, to wannan ba mai imani ba ne. Mai imani shine duk da yake son abu, duk da yake jin daɗin abu, in dai wannan abin ya gano cewa sabon Allah ne, Allah bai san wannan abin, sai ya bar shi.
Duk yadda yake ƙin abu, duk yadda baya son abu, yake jin wahalar shi, in ya fahimci cewa wannan abun shine Allah yake so, zai yi ƙoƙari iyayen shi ya ga ya kwatanta ya aikata abin da ya samu dama aikatawa. Wannan shine mumini. Amma mumini sai abin da yake so kawai. Me bambancin kafiri da musulmi kenan? Aka waye gari musulmi magana sai wanda yake so ya furta, aiki sai wanda yake so ya kulla, wajen neman abinci babu wani taka tsantsan, in dai zai samu kawai zai kulla mu'amala. Dan Allah, me bambancin kafiri da musulmi? Ai musulunci aiki ne, shi ma kafirci aiki ne. Ba wasu mutane Allah ya halitta ba kawai ya masa wata siffa aka ce wannan su kafirai, da kagan su kaga kafirai. A daga aiki ne ake ganewa. Haka ba wasu mutane Allah ya halitta ba ya masa wata siffa ta daban, da ka gansu kaga masu imani. A imanin aiki ne, maganganu ne, ayyuka ne, ƙudurin zuci ne, shine imani. Haka nan shi ma kafirci, akwai ayyuka na kafirci, akwai maganganu na kafirci, sannan akwai ƙudurin zuci shi ma a cikin abin da ya shafi kafirci. Saboda haka musulmi ya san musulmi ne shi a cikin maganganun shi, a cikin rayuwar shi, sutura, musamman sutura tamu. Musulma ta san musulma ce ita a wajen suturarta, a wajen mu'amalarta, a wajen maganarta. A samu kunya, a samu tsantseni, a samu nutsuwa, a samu bincike da bibiya, me Allah yake so, me Allah abba ya so, domin a tsare. Wannan shine musulunci. Amma idan musulunci a baki ne kawai, komai ya cire gaban mutum zai iya fadawa cike ya shiga. Me ya bambanci da wanda ya ce shi ba musulmi ne ba? Inda musulunci kawai a baki ne, kowa sai ya ce musulmi ne shi. Da kafirai suka ce ba za su iya musulunci ba, saboda me? Saboda aikin da ke cikin musulunci. Kuma aikin bai da wahala, kawai dai sun kasa, babu rabo ne. Sallah ce ke da wahala, ko salati, ko azumi, wanda a shekara wata ɗaya kawai za a yi, wata ɗayan ma kuma da dare ko a da rana, hitowa alfijir zuwa faɗuwar rana, shikenan fa. Me abin wahala ciki? Daga nan kuma sai in Allah ya kai ran kuma wata shekara. Ko hajji ke da wahala, wanda aka ce sai mai kuɗi, sai mai hali, wanda bai da hali shikenan. Kuma mai halin ma sau guda a rayuwa, in ka yi sau guda shikenan, in kana so ka samu ka sake komawa, in baka samu ba shikenan. A cikin al'amuran addinin musulunci, wane ne wanda Allah ta'ala ya dora ma bayi wanda ba su yawa? Babu shi. Sannan ɓangaren abin da ya shahi halal da haram, duk abin da Allah ya halatta wannan shine alkhairi, shine abin da zai amfane ka duniya da lahira. Duk abin da Allah ya haramta sharri ne. Sannan kuma duk in Allah ya haramta wani abin, sai ya halatta maka wani abin wanda kuma ya fi wancan wanda Allah ya haramta maka. Me ya kunci cikin addinin musulunci? Babu kunci. Shi yasa Allah ya ce wannan shari'a da ya sauka muku da ita sauƙi yake nihin ku da shi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da kunci. Wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Allah ya ce ko kaɗan ba mu samu ku wani kunci ba a cikin addinin musulunci. Ashe idan mutum kaga ya ki bauta Allah, ki kawai yayi. Me ya sauƙi dan an ce ka sa sutura, a rihe jiki, a rihe ko'ina, sai fuska da tafin hannu, me matsala ciki? Kuma likitoci suka auna suka ce kuma wanda ya wannan ya fi lahiya, ya fi samun kariya da rigakafi da tsari daga cututtuka, jikin shi ma ya fi albarka. Haka suka ce bayan sun yi bincike. Na mun san duk abin da Allah ya ce a yi, to wannan shine daidai, shine alkhairi. Duk abin da Allah ya hana, ya ce a bari, cikin shi akwai matsala, akwai wani sharri wanda idan mutum ya aikata zai iya haɗuwa da shi ko kusa ko nesa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yake tunatar da mu, yake cewa shine wanda ya samar da mu daga babu, shi ya samu mu ji, shi ya samu mu gani, shi ya samu mu ƙwaƙwalwa, zuciya, don mu yi tunani, don mu kalli abin da ya kamata ya amfane mu, don mu saurari abin da zai amfane mu. Sai Allah ya ce kalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne suke gode ma Allah daga cikin bayan Allah akan wannan nemomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Saboda haka idan mun duba za mu ga cewa kullum Allah yana maimaita cewa kaɗan ne mutanen ƙwarai, ‘yan kaɗan ne na ƙwarai. Saboda haka kullum abin da ake so mutum ya kalla dalili, hujja, ba yawa ba. Babu inda Allah ya ce masu yawa ne na ƙwarai, cewa yake ‘yan kaɗan su ne na ƙwarai. Wa qalilun min ibadiyash shakur.
Kaɗan ne daga cikin bayina masu gode mini. Haka Allah ta'ala ya ce. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawa daga cikin bayan Allah ba sa yin imani, ba sa kadaita Allah, face sai sun shirka ga Allah. Da yawa haka Allah ya ce. Qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ‘yan kaɗan ne masu tunani cikin bayan Allah. Qalilan ma tashkurun. ‘Yan kaɗan ne masu godiya cikin bayan Allah. Qalilan ma tatadhakkaruna. ‘Yan kaɗan ne masu wa'aztuwa cikin bayan Allah. Za mu ga cewa duk inda Allah ya magana tunani ko ilimi ko hange ko ibada ko godiya, Allah sai ce ‘yan kaɗan ne. Kenan ba magana yawa ba ne. Ba ruwanka da yawa, ba ruwanki da yawa, ba ruwanki da wane yana cikin tahiya ko ba cikin tahiya, ba ruwanki da yawan mutanen da suke cikin tahiya, ba ruwanki da dukiya ko ƙarhi ko masu mulki cikin tahiya. A'a, me ake kallo? Dalili, hujja da hujja, hujja da hujja. Me ka dogara da shi, Alkur'ani ko sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Shi yasa Allah ta'ala ya ce qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne suke gode ma Allah daga cikin bayan Allah. Allah ka samu daga ciki. Sai Allah ya ce wa yaquluna, ka karanta.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kafirai suna cewa mata hadhal wa'du, yaushe ne wannan alƙawalin da kai na alƙiyama ko kuma na azaba da kace za ta zo, in kai mai gaskiya ne, yaushe ne? Haka suke cewa, in ku masu gaskiya ne, yaushe ne alƙawalin Allah ne, yaushe ne azabai? Duk kafirai haka suke ce ma annabawa da manzanni. Duk annabin da aka aiko manzo, sai kafirai sun karyata shi. In ya matsa su ce ba mu dalili, ba mu mu'jiza, ba mu aya. In ya kawo su ce to mun ki, azabar da kace za ta zo ta zo. Su ce yaushe ne azabai in gaskiya ne? Haka suke cewa. Ba su san cewa ba Allah yana jinkiri amma baya bari, yana saurarawa amma bai mantawa, bai rabkana, bai gafala. Abin bai mishi yawa a ce ya mishi yawa ya rude. Sai su ce mata hadhal wa'd, yaushe ne wannan alƙawalin azabai, in dai har mi in gaskiya kuke? Haka suke tambaya. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da alkiyama ba cewa suke an jima ba a tada ta ba. Haka wanda ba su yi imani, ba su gaskata cewa akwai azaba Allah ba, akwai halakarwa, an halakar da wanda suka gabace su, sai su ce halakar ta jima ba ta zo ba. Wallazina amanu mushfiquna minha, amma masu imani tsoron azaba Allah suke, tsoron tashin alkiyama suke. Wa ya'lamuna annaha alhaq, sun san cewa gaskiya ne, duk abin da ya ce Allah ya ce zai zo sai ya zo. Haka za mu samu wuri-wuri suna cewa Allah azaban nan, ko kuma su ce ma a manzo azaban nan ta zo, ta jima ba ta zo ba. Shine a nan suka ce mata hadhal wa'd. Kullun kana cewa alkiyama, in aka yi aiki akwai tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai wane ne, akwai sirati, yaushe ne wai musu muke ta zo? Haka suke cewa. In dai gaskiya kuke ta zo, haka suke cewa. Shi ko Allah ta'ala bai kawo abin da lokacin shi bai ba, kamar yadda idan lokacin al'amari yayi ba a samun jinkiri. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akharu law kuntum ta'lamun. Al'amarin Allah ko dai azaba ko ajalin kowane bawa ko kuma tashin alkiyama, in ya zo ba magana jinkiri. Hakanan kuma ba zai zo ba kafin lokacin shi. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce kowane al'amari mun halicce shi ne, mun samu shi gwargwado. Saboda haka ko su yi ta kiraye-kiraye, ko su yi shiru, ko su yi imani, ko kar su yi imani, abinda Allah ya tsara zai zo, zai zo. Amma yaushe zai zo, Allah shine ya sani. Shi yasa Allah ya ce ka ce musu ilimin yana wajen Allah. Ina ganin za mu kwana saboda mun shiga cikin lokacin. Wannan ayoyin kuma su ma suna magana akan wato al'amarin irin amsa da ma'aikin Allah zai ba su, wanda ya kamata mu karanta su bai ɗaya domin cikar ma'ana da insha Allah. Saboda haka abin da mu gabatar da shi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Inda muka yi wasu kusakuri, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata a cikin ƙasarmu da dukkanin ƙasashen musulmi. Abin da ya mana tsanani, ya mana kunci a rayuwa, Ko a cikin al'amuran abincinmu, ko faɗi tashi ta yau da gobe, Allah ta'ala ka yassare mana, Allah ka sauwake mana abin da ya kunci, Allah ta'ala ka yassare mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana dukkanin wani shari, Allah ka tsare mu, ko shari na dare ko na rana, abin da muke gani da wanda ba mu gani, Allah ta'ala kana ganin komi, ka san komi, ka san kowa. Allah ta'ala ka mana maganin duk abin da ya fi ƙarfinmu, abin da ba mu iyawa Allah ka iya mana. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka zo mu rahamarka da arzikinka. Allah ka mana kyakkyawar rayuwa a nan duniya, ka mana kyakkyawan makoma a kiyama. Allah ta'ala ka samu daga cikin wanda za su shiga aljanna. Allah ka sa albarka cikin al'amuranmu, harkokin neman abinci da ayyuka da duk sana'o'i, Allah ta'ala ka sa albarka ciki. Allah madaukakin sarki ka sa albarka cikin gidajenmu, ka ba mu haɗin kai, ka ba mu fahimtar juna, ka ba mu jituwa a cikin gidajenmu. Allah ka janye mana duk wani bala'i da wani kunci da wasu musibu da duk wata jarabawa, Allah ta'ala ka janye mana ita. Allah kai mai iko ne akan kowa, mai iko ne akan komai. Wannan kwanaki da muke cikin masu albarka, masu alfarma, Allah ta'ala ka sada mu da rahama da albarka da alkhairin da ke cikinsu. Allah ka hana mu sakanci a cikin wannan kwanaki. Allah ka mana cikawa da imani, Allah ka mana kyakkyawan makoma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya cikin to. To, ala ayi hal, wannan mai tambaya kwara ɗaya tana neman addu'a ne, a taimaka mata da addu'a a cikin wasu bukatu da ta sa gaba, ko dai wani abin da take so ta samu, ko kuma tana neman tsari. Allah ta'ala kai kasan wato manuwarta. Allah ta'ala idan wata buƙata ce ta alkhairi, Allah ka biya. Idan wata matsala ce, Allah ka yayi, Allah ka ba da mafita. Saboda haka ta nemi bara ga 'yan uwa a kama mata da addu'a. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya ma dan uwan shi addu'a bai sani ba a bayan idan shi, Allah ta'ala zai ce kai ma kana da abin da ka roƙa mishi. In kuka ce Allah ka yaye mata idan wata damuwa ce, sai Allah ya ce ke ma Allah ya yaye miki, kenan ke ma na yaye miki. Idan kuma wata buƙata ce, Allah ka biya mata, sai Allah ya ce ke ma na biya miki. Sai da haka duk wanda ya ma wani addu'a kan shi ne ma addu'a. Shi yasa magabata idan suna son su roki Allah sai su roƙa ma wani wani alkhairi, don Allah ya ce kai ma kana da irin shi. Kenan ya fi ka ce ka roƙan ma kanka. Don kama dan uwanka addu'a ta alkhairi, sai Allah ce kai ma kana da irin wannan alkhairin. To kaga ashe duk lokacin da wani ya ce a taimaka mashi da addu'a, dama ce, tunatarwa ce ta mu roƙi Allah mu yi addu'a, Allah ta'ala mu ma ya biya mana alkhairan mu. Saboda haka Allah ta'ala ya biya mata buƙatar alkhairi, ya kuma tsare ta daga sharrin take neman tsari da dukkanin musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.